Muna nan a matsayinmu na tsintsiya maɗaurinmu ɗaya. Idan akwai wani mai tunanin Sha'aibu ya yi can, wani ya yi can, to ƙarya yake yi. Wanda dai ya yi can ɗin ya nuna kan shi ya yi can kuma ya can.
An yi kira ga masu riƙe da madafun iko na ƙaramar hukumar Kurfi da su yi koyi da ayyukan alheri irin na Honorable Shu'aibu Shagali da Aminu Balele Ɗan Arewa, in ji shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kurfi, Alhaji Lawal Shafi'i.
Saboda haka wannan tallafi ne wanda shi Alhaji Sha'aibu ya ce a kawo ma jam'iyya, kuma bai tsaya ga jam'iyya ba kaɗai, ya kai har ga mutane maza da mata waɗanda suke masu kishin jam'iyyar APC, masu taya ta hidima a cikin wannan ƙaramar hukuma. Saboda haka ko shakka babu, a madadin jam'iyyar APC da mutanen ƙaramar hukumar Kurfi, ina yin wannan bawan Allah godiya da fatan alheri. Abinda yake nema, Ubangiji Allah ya ida mashi da nufin shi. Na biyu, ina kira ga, zan yi amfani da wannan dama in yi kira ga sauran masu ruwa da tsaki na wannan jam'iyyar ta ƙaramar hukuma da ya kamata su riƙa kawo mu jama'a ɗauki. Jama'a suna buƙatar ɗauki, sannan kuma ga shi cikin wata mai alfarma na azumi, sannan kuma ga shi an tunkari sallah. To idan baka taimaka wa mutane ba yanzu, sai yaushe? Saboda haka ina ƙara kira da babban murya ga duk wani mai ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Kurfi, to tsakani da Allah wannan ne lokacin da ya kamata ka kawo gudunmuwa ka nan. In ba kawo ba yanzu, to yaushe za ka kawo ta? Na biyu, muna ba ku tabbaci cewar waɗannan kuɗi Sha'aibu bai ba da su ba sai da aka je aka zauna aka tattauna da shi da Ɗan Arewa kan yadda za a bi a zo a kawo waɗannan kuɗi a taimaka. Aka zauna aka ce a ba wani kaza, a ba su wani kaza, a yi masu wani kaza, a yi masu wani kaza. Bawan Allah ne ya ɗauko kuɗin nan ya ba da ta hanyar shugaban ƙaramar hukuma Alhaji Manir Shehu domin a zo a yi wannan taimako. Saboda haka wannan ya nuna mamu muna nan a matsayinmu na tsintsiya maɗaurinmu ɗaya. Idan akwai wani mai tunanin Sha'aibu ya yi can, wani ya yi can, to ƙarya yake yi. Wanda dai ya yi can ɗin ya nuna kan shi ya yi can kuma ya can. Wannan shi ne gaskiya al'amari. Saboda haka mu muna nan tsintsiya maɗaurinmu ɗaya, kada wani ya kawo wata gulma ko wani kilbibi na daban.
Shugaban jam'iyyar ya yi wannan kira ne a ranar Litinin 25 ga watan Huɗu shekara ta 2022 a lokacin da ake taron ba da tallafin. Da yake gabatar da jawabinsa, shugaban ƙaramar hukumar Kurfi, Honorable Manir Shehu Wurma, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Honorable Nazif Rabe, ya yaba ma Honorable Shu'aibu Shagali akan wannan tallafi da ya ba da na sama da naira miliyan 2 ga shugabannin jam'iyyar domin su yi hidimar ƙaramar sallah mai zuwa.
Manir Shehu wanda nake wakilta a nan, mane mashi godiya da addu'a da fata alkhairi. Ubangiji Allah duk abin da yake nema Allah ya bashi. Mu kuma abin da ya ba mu, Allah Ubangiji ya sa ya zama alkhairi gare ku, gare mu duka baki ɗaya. So a gurguje zan ɗan yi ɗan takaitaccen jawabi ko bayani akan abubuwan da aka bayar wanda Honorable Shagali ya ba da a wannan karamar hukumar. Akwai adadin EXCO mutum 297 wanda suka samu tallafin naira 5,000 5,000, wanda jimillar kuɗinsu ya kai naira miliyan 1,485,000. Bayan su akwai sauran local government council, su ma dukansu sun samu nasu tallafin gwargwadon iko. Bayan nan akwai matasa 'yan kishin jam'iyyar APC na wannan karamar hukumar, su ma kusa akwai aƙalla mutum 50 wanda ya amfana da yadi biyar biyar na shadda. Akwai mata waɗanda su ma suka amfana da turamen atamfofi duka daga cikinsu. So wannan irin wannan abu arzikin da muke so ya kasance shine yake yaɗuwa a cikin jam'iyyar APC. So mu ne mashi godiya ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya sa albarka a ciki. Allah Ubangiji ya bashi abin da yake nema. Waɗanda ba su yankuro ba su ma muna kira gare su, Allah Ubangiji ya kawo su domin su ma al'umma su amfana.
Sunana Aminata Awwal Rawayo, woman leader ta Kurfi Local Government. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan rana ce mai matuƙar farin ciki a gare mu duka mutanen Kurfi. Ranar da muke tunanin cewa kamar yadda mutane ke magana, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Alhamdulillah, yau iyayen gidan nan namu ga sun haɗe ga baki ɗaya sun zo yau rana har an cika mu da abin arziki wanda za mu yi hidimar sallah Mai hidima azumi, alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai godiya. Allah ya ƙara mashi Aibu Shagali lafiya, Allah ya ƙara haɗa kansu, Allah ya ƙara ma Aminu Balele ɗan Arewa lafiya, ya ƙara haɗa kansu, mu zo mu zama tsintsiya ɗaya, dama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya.
Daga ƙarshe an yi addu'ar neman zaman lafiya ga ƙaramar hukumar Kurfi da jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya, da nufin Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa. Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.